To jama'a, ga fa azumi ya doso, ƙirga kwanaki ake yi. To akwai mutane rukuni uku, sai ka tunani a wanne ka faɗo. Akwai waɗanda suna nan Allah Allah suke azumin nan ya zo su ba da taimako na ciyar da mutane, na shayar da mutane. Domin me? Domin su ma su samu ƙarin ladan azumi. Domin me? Duk wanda ka ciyar da azumi ko ka shayar, za ka samu ladan azumin da ya yi. Wasu tun da aka yi sallar bara, sallah ƙarama, suka fara tanadi. An ce mai zurfin ido ko da wuri yake fara kuka. Wasu tun sannan suka ɗan fara ɗan tanadi saboda da azumin nan su taimaka. Su ne sayan kayan abinci su raba, su ne sayan dabino su raba, su ne wani ma kunu ake yi kullum, kai wani ma fiya wata yake bayarwa, wani dabino. Shi dai burinsa ya zama kullum ya ciyar da wani mai azumin yadda shi ma zai samu ladan azumi domin ya samu wannan falala. Akwai wannan kashin. Akwai kashi na biyu, su waɗannan ba sa tunanin bayarwa, ba sa sai ran kowa ya ba su. Su dai su yi azumin su guda ɗayan nan, ba yabo ba fallasa, Allah karɓi abin da suka yi. Kun ga waɗannan ba za ka zarge su ba, lada ne ba ka so, to kuma ina ruwan wani, wannan kai ka jawo kanka. Sai na uku, su ne abin zargi. Na ukun su ne suna nan yanzu Allah Allah suke su ƙirga kwanakin da suke na azumi, daga ina za a kawo musu hatsi, daga ina za a kawo musu shinkafa, daga ina za a kawo musu siga, wane ne zai ba da zakka, wane ne zai ba da kaza, a ina ake ba da abinci, a ina ake ba da kunu, a ina ake ba da sauransu. Su waɗannan yawancinsu ba sa tunanin ma su yi wata hoɓɓasa su ma don su samu lada na azumin. Kullum su ai masu kuɗin nan sun ƙi ba da kaza, masu kuɗin nan sun ƙi raba shinkafa, masu kuɗin nan sun ƙi raba hatsi, masu ɗan sigan ma sun ƙi bayarwa. Kullum kukan su kenan. Sai su riƙa ganin ai su ba su da isasshen da za su bayar. Shi ma na biyun gani yake ba su da isasshen da zai bayar. Gani suke duk masu bayar wannan ai kuɗi ne ya musu yawa, kuɗi ne ya ishe su, shi yasa suke bayarwa. Sun kasa gane cewar mai bayarwan nan fa tun ba shi da shi, tun ba shi da shi ya fara bayarwa. Domin wanda yake da niyyar bayarwa, idan yana da ₦100 zai iya daurewa ya ba da ₦10. Idan yana da ₦1000 zai iya daurewa ya ba da ₦100. Idan yana da ₦10,000 zai iya daurewa ya ba da ₦1,000. Amma mai cewa sai yana da isasshe zai bayar, to ba zai taɓa samun isasshe ba. Domin in yana da ɗarin nan ba zai ba da 10 ba. In yana da dubun nan shi ba zai ba da 100 ba. In yana da miliyan ba zai ba da 100,000 ba. Don haka shi ba zai taɓa abin ba zai taɓa isarsa ba har ballantana ya bayar. Shi kuma wanda yake ganin, wato yake ganin dan yana da isasshen ɗin ne yake bayarwa, kamar yadda na ce, tun ba shi da shi yake bayarwa, amma alkawarin Allah sai yake ninninka masa. Saboda ai alkawari nan Allah, duk abin da ka bayar zai ninka maka sau 700. Ya ce har ma da ƙari ga wanda ya so. To shi tun ba shi da shin yake bayarwa, Allah yake ta ninninka masa. Sai ka waye gari ka ga yana bayarwa, sai kai tsammanin dan yana da yana da isasshe shi yasa yake bayarwa. Kai ma kana jira sai ka fara samun kamar shi ka fara bayarwa. Kuma ko ka samu kamar shi din ba za ka bayar ba. Saboda idan baka bayar kana da kaɗan ba, in kana da shi da yawa ma ba za ka iya bayarwa ba. Muna zuwa Saudi Arabia muna ganin yadda ake ta hidima a masallatai, musamman Makka da Madina, na ciyar da 'yan umra. Sai mutane su riƙa tsammanin cewar masu ciyar wannan wasu wato mashahuran masu kuɗi ne. Akwai wani amini na da ya taɓa da ya makaranta a Madina, yana daga cikin waɗanda ake ɗauka suna farauto da magariba, farauto masu zuwa su, tunda har farauto mutane ake, masu ciyarwar sun yawa har kamar sun fi ƙarfin ma waɗanda ake ciyarwa. Don haka sai an je ma ana, sai ana zuwa ana farauto ma wanda zai zo ya ci abinci. Sai ga wani ɗan Najeriya da ya sani ya gayyato shi ana cin abinci, ya ce kai, mutanen nan gaskiya suna da kuɗi, ka dubi yadda suke ciyarwa. Sai ce masa wannan abincin da kake ci na ɗan taksi ne. Ɗan taksi ne yau ɗin nan a jigilar da ya yi daga abin da ya samu ya sayo kayan abinci ya ce kai daidai da bayan ya gama ma ya ga cewar akwai sauran kamar minti 15 magariba ta yi, ya ce kai bari na je ko trip ɗaya ko lodi ɗaya na yi, na ƙaro na sa ƙara samun kuɗin da zan zo na ƙara sayo dabino da yogurt da za a sha ruwa. Da haka ba batu ne sai kana da shi ba malam, komai kankanta. Yanzu a ce kullum ba za ka iya ɗaukar ƙwayar dabino ɗaya Ka baiwa wani ya buɗe baki, kai ma banda azumin da kai, ladan azumin da kai, ka samu ƙarin ladan azumi guda ɗaya. Ko abin nan baya ba kaɗan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce ku tsayar da kanku daga azabar wuta koda da tsagin dabino. To waye kullum ba zai iya bada ƙwayar dabino? Ko da kana sa ran kai ai maka, to kai ma kai mana da ƙwayar dabino din. Wassalamu alaikum.